Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, muna ƙara miƙo jinjina da kuma gaisuwa ga yan uwa baki ɗaya da suke jiban sauraron mu a kowane lokaci, a koda yaushe. Da haka alhamdulillah, dan uwa, in kai baƙo ne cikin wannan channel, sai ka mana subscribing, kai mana like a cikin bidiyon mu. Na'am, idan kai kuma mun saba muna tare, to masha Allah, sai ka mana share ga yan uwa domin duka mu amfana baki da yan uwa na musulmai. To da haka alhamdulillah, ina wanda yake buƙata ya samu wato manyan ka wato kwastomomi, ya zamanto ya mallaki manya-manyan wato masu zuwa su siye mai kaya, ma'ana ya samu masu sari kuma wanda za su taho da gaskiyarsu ba tare da cuta ba. Ina wanda yake so ya mallaki manya-manyan mutane waɗanda za su ringa harkoki na arziki na alkhairi. To da haka sai ya biyo mu sannan a hankali tun daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, insha Allahu zai ji bayani dalla-dalla da kuma yadda za a yi da kuma abin da za a laluba. Da haka muna godiya. Da haka a har kullum, kamar yadda muke faɗa, shi kasuwanci abu ne mai albarka kuma mai riba wanda ya kamata mutum ya ringa yin addu'a a kai, kuma wato mutum ya ringa yin sadaka. Duk kasuwancin da mutum yake yi, ita sadaka tana kore, tana tunkuɗe dukkan wani sharri da kuma abin ƙi. To da haka mutum ko kasuwancinsa ƙarami ne ko babba, to lallai ya ringa yin sadaka. Hakan zai ba shi kariya da kuma albarka wa abin da yake yi, kuma zai ringa ganin buɗi na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Yauwa, a duk inda mutum yake, wannan fatawa ga kowa da kowa tasa ce. Da haka wanda yake da buƙata wannan sirri ko kuma wannan aiki, da haka zai yi ƙoƙari ya je ya haɗa masa allo na azurfa, wanda kuma yake da shi shikenan. To sai a rubuta muku wannan hatimi mai albarka, tsakiyarsa sai a rubuta Hayyul Qayyum, ma'ana tsakiyar shi wannan rijiyar hatimin. Yau mutum za a rubuta masa. Bayan a rubuta masa wannan hatimin, zai zauna ya karanta ya Allahu ya Hayyu ya Qayyumu, ya Allahu ya Hayyu ya Qayyumu. Za a rubuta, za a karanta, zai karanta 1111. Yauwa, zai karanta 1111 da safe. Na'am, haka mutum zai ringa karantawa 1111 kullum da safe. Yauwa, kafin ya fita inda zai yi harka ta kenan. Ma'ana mutum ya rubuta masa ya sha, sannan sai ya karanta shi wannan. Da haka shi wannan za a rubuta masa ne ya ringa sha a allon. Yauwa, sannan shi kuma karatun bayan ya kammala sai zo na yi wannan wuridin, sannan sai ya fita inda yake. To in Allah da ikon Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala zai ba shi manya-manyan abokan kasuwanci, kuma zai zamanto suna hannunsa, ba za su tafi gurin wani ba. Eh, saboda Allah Subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan abun haka yake. Wanda yake da buƙatar neman ƙarin bayani, da haka sai tuntuɓe mu insha Allah, a duk inda mutum yake za a mai ƙarin bayani. Na'am, wannan shine sirrin. Wanda bai mana subscribing ba, sai ya kuma bai mana subscribing, ya mana liking a cikin wannan bidiyoyi namu. Ya kuma yi mana share ga 'yan uwa na musulmai domin mu amfana baki ɗaya. Da haka muna sallamar salati a bisa shugaba tare da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka biyo addininsa da gaskiya tun daga zamanin sa har ila yawmil qiyamati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim.